Malaman da suka yi jam'u baina sahihain, haɗa tsakanin Sahih Bukhari da Sahih Muslim ta fuskar ruwayoyin da suka zamo muttafaqun alaiha, yadda lafazin asalin hadisin yake cikin Bukhari da Muslim shine Huzaifa ya ce kuntu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fantaha ila subada, na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai je gindin wata bola, subadata qaumin, bolar waɗansu mutane. Fabala, sai manzo Allah ya bawali qa'iman, a tsaye. Haka Huzaifa ya faɗa saboda larurar da manzo Allah ya samu kansa a ciki. Bola ce irin mai ruwan nan, ka zo gefenta, in ka ce za ka durƙusa a gefenta tufafinka zai ja ƙasa, kuma zai ɗebo maka ruwan kwatami, ruwan bola, ruwan dagwalo. Sannan in ka ce za ka durƙusa ka yaye tufafin, to kuma mutane suna gefenka za su game tsaraicinka. To a nan ne manzo Allah ya zaɓi gwanda ya fitsari a tsaye. A tsaye tufafinsa bai taɓa ƙasa ba, ballantana ya ɗebo da gwalo, kuma bai buƙatu zuwa ga ya ɗaga tufafi ba, ballantana ta bayansa wani ya game tsaraicinsa. To a nan abin da ya fi kuɓuta shine ya yi fitsarin a me? A tsaye. Da aka fitsari a tsaye sunna ce inda haja, inda ittirar, a yayin buƙata, a yayin matsuwa. An gane ko? Ba ka cewa fitsari a tsaye sunna ce kai shiru, abin nufi ko da yaushe a ta yi? A'a. In ka ce sunna ce tunda annabi yayi, amma sai ka faɗi a halin me? Larura, a halin buƙata. Shi yasa Nana Aisha ta ce duk wanda ya ce muku annabi ya taɓa fitsari a tsaye ku ce ƙarya yake, saboda ita bata taɓa gani ba a gida. Amma Huzaifa a waje ce an yi a gabansa, shi ya miƙa ruwan ma da aka kama ruwa. Kowannen su mai gaskiya ne. Ha Aisha ta kore saboda ba kullun annabi yake ba, kuma ita bata taɓa gani ba, saboda a gida bayi da buƙatar ya yi fitsari a me? A tsaye, saboda yana da kawwamamman ban ɗaki tsaftatacce, wanda waccan larurar da za ta sa a yi fitsari a tsaye babu ita a nan. To amma a waje fa akwai larura. Ina fata an fahimta. Da haka shi yasa malamai suka ce alhukumu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman. Kai ma in so kake kai fitsarin a tsaye sai ka bari larurar ta sa, wannan shi yafi. Da haka sunna ce ittirariya, sunna ce wacce take in buƙata ta sa a yi sai a yi. To kuma kamar yadda na sha faɗa, sau da dama mu a Hausa mukan yi zagi mu ce ɗan mai fitsari a tsaye, sai ka ɗauka wai fitsari a tsayen wani abin aibata ne, ba abin aibata ba ne ba. Ko da kafirai su suka fi yi mu a wajen mu, amma wannan ba abu ne wanda za a zage su ba. Yaya akwai abin da kafirai suke kana yi, ko ba haka ba? Yanzu a ce ɗan mai sa ƙananan kaya? A? To ba suna sa ba kuma ba su fi kusa ba? Sai a ce marasa ɗan marasa hula, ba sa sa hula ba, ko ba haka ba? Sai a ce ɗan mai cin amala ko ɗan mai cin teba. Kaga wannan ba abu ba ne wanda zaka aibata mutum da shi aslan. To amma da yawa musulmi wasu sun ɗauka cewa fitsari a tsaye yana daga cikin khasiyatul kufr ko kuffar, ɗabi'un da kafirai suka keɓanci da shi. Da haka ma an jefi mutum da wannan sai ga kamar an jefe shi da wani mummuna abu. Wannan ba haka yake ba, ina fata an gane. Kuma wanda ya ce ku ‘yan izala kun ce annabi yana fitsari a tsaye, ba mu muka ce ba, hadisi ne a Bukhari da Muslim. In kuma kai ma za ka zagi Buhari da Muslim ɗin, to bismillah, ga fili ga mai doki. Gefen rijiya dai ba wajen wasan makaho ba ne, ko ba haka ba? Kuma ko ba komai walittakan Bukhari da walittakan Muslim ta bayyana yau a garin Kano, kowa yana gani. Allah ya faɗa a hadisi kudusi, manzo Allah ya nanata, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya ja daga da waliyaina, inji Allah, ina shelanta mai zami faɗa. To akwai wanda ya isa ya faɗa da Allah ne yayi nasara? Yau ba ga wancanan ka ba ya ja Buhari da Muslim, yau ina ya ƙare? Lauyoyinsa kullum kowa sai guduwa yake, kullum sai guduwa yake, kullum sai canja lauya ake yi. Ko arne lauya ka ɗauko ba zai iya tare wannan faɗan ba, wallahi ya fi ƙarfinsa. Saboda faɗa ne da Allah, faɗan ya fi ƙarfin mutum. Duk za a gama tsalle-tsalle ne a gama, shi Allah yana aikinsa. Akwai lokacin da zai kwafe shi. Yanzu yana ganin kamar dama ce fa ake ta ba shi ya tuba, ya ƙi tuba. Yana ganin kamar dabarun duniya za su iya mai. Yau in lauyoyi biyar sun tafi, wasu uku sai su ce za su zo, yau in wasu su za su zo.
Duk za su gama za su baka wallahi. Sai an kai ƙarshe Allah zai kwafe ka. Da kana da rabo ka gane, sai ka tuba, sai ka zauna lafiya. Kuma abin da zai baka mamaki, tunda aka yi wub da shi, garin sai ya zauna lafiya. Yanzu wannan hayaniyar da shiriritar sai dai kawai kaga a social media ana dawo da ita, amma magana ta wuce. Kano ta zauna tsit. Amma da tun da iblishin nan yake waje, yau ka ji can, gobe ka ji can, jibi ka ji can, hayaniya. To karama Bukhari da Muslim ce ta bayyana. Ya tabbata Buhari da Muslim waliyan Allah ne, waliyan Allah ne. Ko ka yadda ko kakka yadda, duniya ta nuna, Allah ya nuna. Ka taɓa su yau shekara sama da 1000 ba sa duniya, ba ɗansu yau a Kano, amma yau Allah yana tare musu faɗan da ko ƴaƴan da suka haifa ba za su iya tare musu wannan faɗan ba. Kai ko su da kansu wallahi suke duniya ba za su iya tare wannan faɗan ba. Na ji wani ɗan shi'a yana cewa an so a yi musu sumogalin ɗinsa wai a shigo da shi shi'a shi gidaje ne mene. Na ce yanzu kuma al'ana Ubangiji ya yi gaskiya, iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Lokacin da yake fili suna ganin share musu fage yake yi, aiki yake musu wani gwarzo. Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'din alqawl yaqulu alladhina istakbaru lilladhina yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru lawla antum lakunna mu'minin wa qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu anahnu sadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum bal kuntum mujrimin. A ƙarshe Ubangiji ya ce wa asarrun nadamata lamma ra'aw al'azab. Da haka wuya ta yi wuya, Allah ya shiryar da mu. Da haka ya ƴan uwa waɗanda ba su yarda da wannan hadisi ba suke ja, to ku daina lankaya wa ƴan izala, ku ce ƴan izala sun ce annabi yana fitsari a tsaye. Hadisi ne a cikin Sahih Bukhari, ku ɗauko na gidanku da kuka gada a wajen kakanninku, dan kar ku ce na kwanan nan ne daga Saudiya muka zo da shi. In dai kun yarda gidajenku akwai ilimi, kakanninku da iyayenku sun bar muku gadon littattafai Buhari da Muslim, to ku ɗauko ku karanta, hadisin yana ciki. Kuma abin da zai baka mamaki, sahabin da ya rawaito darajar sama ta musamman ce cikin sahabbai, sahibu sirri ake ce masa. Duk wani kara ɗinka da rawar ƙafarka da giggiwarka na cewa kana son annabi, in ma da gaske ne, in an yi magana su Huzaifa ka sha jinin jikinka. To Huzaifa shi ya rawaito wannan hadisin. Kuma tuntun tale-tale uwar mumine Aisha ta ce a'a, annabi bai yi fitsari a tsaye ba. Malamai kuma ba su karyata Huzaifa ba, suka ce kowa gaskiya ya faɗa. Ai Aisha tana ba da labarin cikin gida ne, Huzaifa kuma yana ba da labarin me waje, ba cin karo tsakani. Abin da sahabbai ba su sani ba na cikin gida mata suke tambaya, abin da matan ba su sani ba na waje suwa suke tambaya? Sahabbai. Kowa da ajinsa, saboda Allah ya sani manzo Allah ba zai fito da matansa yana yawo da su cikin mutane ba, ba zai yiwu ba. To sai kuma sahabbansa ba za su shiga masa gida su zauna ba. To sai Allah ya raba mana su dan kowa ya ilmantar da mu. Su matan su ilmantar da mu ilimin cikin gida, su kuma sahabbai su ilmantar da mu ilimin me waje. Haka kowa mai gaskiya ne. Aisha ta yi gaskiya, Huzaifa ya yi gaskiya. Kuma ba Huzaifa ba, da yawa daga cikin sahabbai suna samun saɓani da matan annabi akan fatawa. Su matan su faɗi abin da suka sani na gida, su kuma sahabban su faɗi abin da suka sani na waje. Akwai saɓanin Aisha da Sayyidina Umar game da jinin haila wajen fassara faɗin Allah wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasatu quru. Menene qur'i? Mata annabi suka ce qur'i kaza, sahabbai suka ce qur'i shine kaza. Akwai saɓani tsakanin mace mai ciki tana haila ko ba ta haila. Sahabbai a waje suka ce tana yi, Aisha ta ce tana yi, sahabbai a waje suka ce mace mai ciki ba za ta yi haila ba. Akwai saɓani akan wankan janaba. Abdullahi dan Umar ya ce mace in ta zo wankan janaba sai ta tsefa gashin kai. Aisha ta ce ba a tsefa gashin kai a wankan janaba. Ta ce Allah ya ji kan dan Umar, to da ya ce su rinka wanke tsefa gashin kai, ya ce su yi kwalkwabo mana. Bakar magana ce a kakkaice ta ilimi ta gaya masa. To wannan saɓani yana faruwa. Su kansu sahabban in ka dawo a waje zaka samu ijunansu suna saɓawa. Su kansu matan in ka koma cikin gida zaka samu ijunansu suna ne saɓawa. Gwargwadon ilimi, gwargwadon abin da kowa ya sani.
Aisha ta ce Annabi bai taɓa yin azumi a goman Zulhajji ba, bai taɓa ba. Wannan shine hadisin Aisha. Hafsa ta ce abubuwa uku ban taɓa ganin Annabi ya fasa ba, daga ciki akwai azumtar goman Zulhajji. Shi yasa malaman musulunci sai suka sa mana ka'ida don raba mana irin wannan gaddamar. Idza ta'arada al-muthbit wal munfi fal muthbit muqaddamun ala al munfi. Idan aka samu cin karo, wane ya ce eh, wane ya ce a'a, to wanda ya ce a'a bai zo da sabon abu ba, daman asali a'a ce. Amma wanda ya ce eh shi ya zo da ilimi, ko ba haka ba? Yanzu kai ne ka leƙo masallacin nan sai ka ce ba kowa, asali shine me? Ba kowa. Amma wani da ya leƙo sai ya ce akwai liman, wa ya zo da sabon ilimi? Wanda ya ce akwai liman, domin asali da masallaci ya zama ba kuwa, samuwar wani to wannan sabon ilimi ne. Da haka ana karɓar sabon ilimi akan wanda ya zo da abin da yake babu, wanda shine asali. An gane ko? Wanda da ya ce a'a bai zo da sabon abu ba, asali a'a ne. Amma wanda ya ce eh, to wannan shi ya zo da ilimi. Ina ba ta fahimta. Da haka Aisha duk abin da ta ce a'a, to wanda ya ce eh ya fi ta hujja. Ba kuma ita kaɗai ba, ko ma waye, duk wanda ya ce a'a, wanda ya ce eh ya fi shi hujja, in dai hadisi ya inganta bisa ga wannan ka'idar. Domin in ka ce za ka ɗauki wannan, to za ka kore sunnoni da yawa. Kuma abin da wannan yake nuna maka shine faɗin ilimi. Duk yadda mutum ya kai da zamansa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata rana sai ya san wani abu, wani abin kuma sai ya ɓuyan masa. Kaga dai luzumta irin namiji da mata, amma Aisha takan kasa sanin wani abu. To ina kai da kake wata nisan duniya ka ce komai ka sani? Da ka ce komai ka sani, a wajen masu ilimi sun san ƙarya kake, baka sani ba ne, rashin sanin ne ma yasa ka faɗi haka. Ina da yake buga ƙirji ya ce komai ya sani, suna wani maganin gargajiya, komai da ruwanka. Wannan ƙarya ne, ba wanda yake sanin komai. A'a, wa ma utitum min ilmi illa qalila tana nan. Da haka sahabbai kowa yana faɗar abin da ya sani ne gwargwadon ijtihadinsa, kuma bisa ga amanar ilimi. Ba wanda ya isa ya ihada da ilimi ya ce komai ya san shi, baya yiwa, ko cikin matan Annabi, ko cikin sahabbansa manya ko matsakaita ko na ƙasa ƙasa, ballantana kuma wanda zai zo a bayansu.